Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Barkanmu da sake haɗuwa a shirin musan sirrin Alqur'ani. Yau za mu yi magana akan kalmomi guda biyu wanda mutane suna zaton iri ɗaya ne, amma suna da bambanci. Wa'annan kalmomi su ne ulul qurba da kuma zawil qurba. Ulul qurba, zawil qurba, dukansu a fassaransu abu ɗaya ne, dangi na kusa ko danginka ko ma'abota kusanci da kai. Amma ƙur'ani da ya tashi ya kawo su sai ya raba. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wa ata almala ala hubbihi zawil qurba. Malamai sai suka ce wa hadhi ulul qurba yana nuna dangi ne da suke da mubashar, dangi ne na jini hakikatan wanda akwai dangantaka tsakaninku da su, yusamma ulul qurba. Amma zawil qurba dangi ne na nesa wanda baka da alaka sosai da su, sai aka ce zawil qurba. Shi yasa nan a wajen rabon gado, wa idha hadara alqismata ulul qurba. Amma a wajen kyautatawa, wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Zawil qurba dangi ne ghairu mubashar, amma ulul qurba shine dangin mutum waɗanda suke na kai tsaye. Wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.